إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na A Faro Daga Tushe, wanda yake a wannan shirin mun yi karatun Arba'una Hadith, shi muka fara yi har muka kai ƙarshe. Sannan muka fara karatun Ƙur'ani satin da ya wuce. Sannan shekaran jiya muka fara karatu, ko kuma cikin sati, hutun sati muka fara karatun tauhidi. Yau kuma za mu fara karatun fiƙihu, za mu fara karatun Ahadari. Kamar yadda jadawal ɗinmu yake, timetable ɗinmu yake, shine dukkanin ranakun Laraba da Alhamis da ƙarfe 7 na safe za mu yi karatun Alƙur'ani, wanda yake hadafinmu shine mu kai amma mu tsaya, ya zama mutum ya samu na sallah, ya iya yadda ake karatun Fatiha, ya iya yadda ake karatun ƙananan surori da zai sallah da su. Daga nan in ya ga dama ya ci gaba a makaranta, ya ci gaba da karatu. Sannan ranakun Asabar da Lahadi kuma za mu yi karatun tauhidi, mun fara da Usulul Thalatha, shi kuma ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Ranakun Litinin da Talata, yau da gobe kuma za mu yi karatun littafin, za mu yi karatun fiqihu, za mu fara da Ahlari. Fatan mu in mun gama shi kuma mu saka Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda ke faɗi, wannan karatu A Faro Daga Tushe ne, na masu farawa daga tushe ne, ba karatu ne da muke dogon bayani ko dogon sharhi ko ambaton saɓanin malamai ba. Fatan mu dai yadda za a yi a koma ya kasance mutane da muke gani a Facebook, kuma wannan shirin na Facebook ne. Duk inda ya kai dai asali ne a Facebook ne, kila zai shiga WhatsApp groups, kila zai shiga wasu wurare, amma dai asali ne mun yi shi ne domin Facebook da kuma mutanen da a Facebook. Wata ina maimaita manufa da ya sa muka ƙirƙiri wannan shirin, kuma alhamdulillah muna ganin fa'ida kuma muna ganin ci gaba. Wannan shirarwan da muke yi, duk lokutan da kuka ga mun sa, kamar yadda na faɗi a karatun shekaran jiya na Usulul Thalatha, lokuta ne waɗanda su muke da su. Sai da muka dibi timetable ɗinmu da masu ɗauka da mai karatu da sauransu, muka dibi wasu logistics, muka zaɓi waɗannan lokutan domin suka fi muna sauƙi. Amma dai karatu yana nan online, wanda irin yanzu bata yi mai ba, to ya jima ko gobe da safe, duk sanda ya yi mai karatun da yana nan, idan ya zo a peji zai samu. Muna roƙo Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa saboda shi muke yi, kuma ya sa wannan karatun ya amfani jama'a, kuma Allah ya yafe mana zunubanmu da kuma ya tsare mu da tuntuɓen harshe da za mu yi a cikin karatun. Wannan halkar ta yau da gobe, Litinin da Talata, ta Ahlari ce. Ahlari shine littafi na fiƙihu mafi ƙaranci kuma mai fa'ida da ake karatu a ƙasar Hausa. In ce ƙasar Hausa, ina nufin abin da ya shafi yankin Najeriya da Nijar da Kamaru da Ghana da duk mafi yawa inda Hausawa suke, waɗanda ba Hausawa ba. Waɗannan ƙasashen da na faɗi na yankin Afirka ta Yamma ana karatun littafin Ahalari. Kuma wannan littafin Allah ya sa mai karɓuwa, Allah yakan samu littafin karɓuwa ya nuna alamun Allah ya karɓi aikin mai littafi, kuma Allah ya yarda da abin da a cikin littafi gwargwado. Don haka muna yin wannan littafin ne akan da shi ake farawa a fiƙihu. Na ɗaya kenan. Na biyu, 'yan shekarun baya da suka wuce, lokacin da muna ƙanana, muna firamare, babu wani mutum da zaka ji yana wani abu face da ka samu wanda bai iya Ahalari ba. Har ya kai ko wasan kwaikwayo ake, cikin wasan kwaikwayo zaka ji ana kwatin Ahalari, ko shiri ake na wani zaure a cikin rediyo ko wani talabijin, zaka ji mutane na quotation, wato suna kawo wasu fakarat na Ahalari. Ahalari ya koma abin da kowa ya yi, har mai wasan kwaikwayo kowa ya yi. Daga baya bayan nan abin ya zan ba haka ba. Mutane sun nisanci makarantun soro da makarantun da ya kamata su je su karanta irin waɗannan littattafan, sai ya kasance kuma mutane suna aikata ayyuka da suka saba ma abubuwan da ke cikin waɗannan littattafai. Littafin Ahalari littafi ne, meye littafin Ahalari da za mu karanta? Littafin Ahalari littafi ne ƙarami, amma kuma babba abin da ya kunsa. Littafin Ahalari zai muna magana a taƙaice game da abubuwa guda uku kawai. Na farkon su wanda ya kama shine muqaddima, kama shine introduction, gyara alaƙar mu da Allah, abubuwan da ya wajaba a ce musulmi yayi da waɗanda ya haramta a ce musulmi yayi. Wannan shine kusan introduction ko abu na farko cikin Ahalari, wanda muna fatan mu karanta shi yau da gobe. Yau da gobe cikin wannan littafin muna fatan mu karanta abubuwan da Allah ya umurta a yi da waɗanda ya wajaba kuma ya hana kuma a yi. Haka mai littafin ya kawo su da waya hillu waya jibu wa ya harumu, yana wajaba mutum yayi kaza, yana wajaba mutum yayi kaza, kuma yana haramta mutum yayi kaza.
Bancin nan littafin Ahalari ya tattauna matsala tsarki, tun daga tsarki da yadda za a yi na ruwa zuwa yadda za a yi tsarkin nifasi, tsarkin haila, zuwa za a yi alwala, za a yi nifasi, za a yi tsarkin haila da abin da ya shafi tsarki gaba ɗaya, da najasa in ta sami mutum a tufafi, in najasa ta sami mutum a jiki ko a tufafi, duk ya zai yi da ita. To kaga wanda ya iya gwargwado zai san yadda yake tsarki. Tsarki gwargwado in ka sa abin da a cikin Ahalari to sai dai wani abu, amma dai tsarki gwargwado in ba wanda ya shiga yayi nisa ba, to insha Allah za ka sani. Abu na uku shine sallah, da sallah da rafkanuwarta, yadda ake sallah da menene wajibi, menene ba dole sai an yi ba, sannan da rafkanuwa ya ake sujudu qabli da ake ba'adi, duk yana nan cikin wannan littafin. Wannan littafin ya yi shi ne akan mazhabin Malikiya. Don haka akwai wasu abubuwa da za mu karanta ciki wanda yake kila sun saba ma wasu hadisai da muka fi sani. Don shi bayan mun karanta wannan littafin za mu zo mu karanta sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam za mu wa mutane tambihi cewa wannan abin shi yafi inganta. In kuna tuno mun karanta su cikin Ahalari. Amma a nan dama karatun na masu farawa ne. Kuma yadda malaman mu ke gaya mana, idan mutum na farawa ya fara da wata mazhaba, ya fara iya mazhaban, to in ya daga kaɗan hadisi sai ya san cewa abincin da ya karanta mai a cikin littafin mazhaba, yanzu ga hadisi da ya saba mai, kuma hadisi ya kamata a bi, kuma su ma ga dalilin da yasa suka faɗe shi, ba ganganci ba ne. Kila su ma suna da wani hadisi wanda yake kila inganta abbe yi ba, ko ya inganta inda shi mai littafin bai inganta inda wani ba, da dai sauran abubuwa irin wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi cikin Raf'ul Malam. Littafi ne da ya yi wanda yake in ka fahimci wannan littafin za ka fahimci me yasa malamai suke saɓani. Don haka za mu takaita ga abin da mai Ahalari ya faɗi, za mu yi ƙoƙarin mu yi bayani ne. Karatu muke na a faro daga tushe. Don haka za mu karanta mu maimaita. Watan bayan mun yi fassara ta farko sai mu koma maimaitawa domin muna son a riƙe fassarar. Kamar yadda ni bayani shekaran jiya a karatun Al-Usulul Thalatha cewa bambancin karatu da wa'azi. In wa'azi za a yi sai a aje littafi, sai a yi ta yi a ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Gobe in ni zo ba dole sai na tsaya jiya ba, sai in ɗauko wani topic, jibi in ɗauko wani topic. To amma wa'azi yana da matuƙan muhimmanci a rayuwa, don wa'azi shi ke sa zuciyar mutum ta karaya, shi ke sa mutum ya koma makaranta, shi ke sa mutum ya koma wajen ya kyautata addini ne da sauransu. Shi kuma karatu ya ɗara shi muhimmanci, don shi karatu shi ka sa ka iya ka koya ma wani. Gobe in kana son abu kana da dalili, ka san inda zaka ɗauko. Don shi muke kira ga mutane su ɗauko littafi su bi mu. Ɗazu a page ɗin nan da kuke kallon abin nan na ga an sa PDF na wannan karatun. A WhatsApp group ma an sa PDF na wannan littafin. Don haka wanda ke iya ya sai wannan littafin kila naira 50, kila 60, kila naira 100, kila wani abu ya fi. Saboda a littafi za ka iya sa biro ko pencil sai ka rubuta fassarar wata kalima. Don in an jima ka ɗauko kana muraja'a bayan shekara 5, bayan shekara 10, bayan shekara 30, ga littafi. Usulu Thalatha, ga littafin da ni karatun Usulu Thalatha da shi ne yana nan cikin library na. Watan za ka iya ajiye littafi ka koyi shi, amma waya in kana shi a PDF bayan wata 2 kila za ka canza waya, bayan shekara 2 kila za ka canza waya, bayan shekara 5 kila wayan za ta ɓace. Kaga za ka yi hasara abin da a ciki, kuma da kyar ka iya editing na rubuta abin da kake so ka rubuta. Haka muna kira ga mutane su samu littafi. Mu karatun da za mu yi a nan karatu ne wanda yake buƙatar littafi. Za mu fassara, mu koma fassarawa don ɗaya fassarar ta tsaya maka. Don shi ne raba wannan muƙaddima ba ta da tsawo, amma na raba ta yau za mu yi ta kashi biyu, mu yi wani yau, mu yi wani gobe. In komai bai ta fassara, saboda akwai abubuwan da ya kamata ka hardace tsaf ciki. Abubuwan da lokacin na gaya muku mutane har 'yan wasan kwaikwayo suna quotation daga ciki, kai ma ya kamata a ce ka iya quotation daga Ahalari. Irin dai wala ya hillun nan, irin waya jibu ɗin nan, irin kaza ɗin nan da kusan kowa ya iya a da. To ya kamata kai ma ya kasance ka yi mai karatun harda. Don shi abin da za mu yi yau, za mu karanta mu koma maimaitawa, fata ta gobe ko da muke zuwa ya daddaku a cikin kawunan masu saurare, sai kasance sun bi kuma suna iya kawo shi ko gaba. Wannan yana kasancewa ne idan mutum yana da littafi. Duk karatun da mutum zai yi, da mai karatu da mai saurare dole sai sun yi saboda Allah. Duk wanda ya saba ma ka'ida yayi saboda Allah ya samu matsala. Haka sai mun kyautata niyya ya kasance saboda Allah muke yi. Ba a karatu domin ɗaya ka iya quotation. Akwai wani da ya ce shi wallahi arba'un hadisi yake son ya hardace, don duk abin da aka yi kawai ya yi quotation ya jawo hadisi. Ba don haka ake karatu ba. Kai ba ma don ka koya ma wasu kake karatu ba. Karatu ana yi don ka ɗauke ma kanka jahilci. Yau dai Ahalarin nan da ya kamata in bi shi a makarantar zaure, a makarantar soro, in bi shi a makaranta, ban samu biya ta ba, ga ya biyo ni a Facebook. Haka ban ɗauke ma kaina jahilci. In ji wasu abubuwa da nake ta faɗi waɗanda ba su da kyawu, a shiga inda zan samun cewa ba su da kyawu. In ji wasu abubuwa da nake ta faɗi Wani ke ta aikatawa na tsarki, ashe tuntuni da nake tsarki ba daidai ba ne. Yanzu wannan littafin zai koya mini nake tsarki, zai koya mini da zan koya mata ta yadda take tsarkin haila, tsarkin nifasi. Idan san yadda ake wankan janaba, yanzu zan san inda jasa ta samu mutum a tufafi ko inda jasa ta samu mutum a jiki ya kamata a yi na tafiyar da ita. Yanzu zan san sallah ya kamata a yi sallah. Yanzu zan san sujudu sahwi ta rafkanuwa, sujudu sahwi rafkanuwa, ya zan yi in sallah ta lalace in gyara. Shin wai me ke sa a yi qabli, me ke sa a yi ba'adi? Wai shin idan liman ya tashi zuwa raka'a ta biyayya za a yi? Duk wannan ya ƙunshi, wannan littafin ya kunsa. Don haka in maimaita, wannan littafin ya ƙunshi abubuwa guda uku. Watan wannan nawa introduction domin ka san me zaka fuskanta, abubuwan da ya kamata musulmi ya yi mu'amala ta yau da kullum, na abubuwan da ya wajaba da abubuwan da ya haramta. Bayan shi sai tsarki, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi najasa, abin da ya shafi haila, abin da ya shafi nifasi, abin da ya shafi taimama, abin da ya shafi bancin nan. Sai mu tsallaka zuwa sallah kuma, ita kuma tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Sannan in ƙarƙarwa ta kama ka, sallah mai raka'a huɗu kai raka'a uku, sai da ka ce assalamu alaikum ka tuno azhar kake, ashe raka'a uku kai, ya za kai? In ka tashi in kuna sallah a masallaci bayan liman ana tahiya, sai liman ya gama tahiya ta ƙarshe, ashe bai ce fani ba, ashe wata pressure ta kama mai bai sani ba, sai azhar raka'a biyu sai ya miƙe tsaye. To kai da an mamu ya za kai? Yanzu babu ganin bayan buga mu mallam mu ya kamata a yi, in dai ka iya ahalar ciki za a faɗa maka ga yadda ya kamata ka yi. Don haka za mu fara karatun yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mala ce Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Bismillahir rahmanir rahim, muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya yi salati akan shugabanmu annabi Muhammadu, wa ala alihi da kuma iyalan gidan shi, wa sahbihi da sahabbai ne, wa sallama kuma Allah ya musu sallama, wata Allah ya tsira da aminci gare su ake fassarawa. Haka ya fara da yin da Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi da sahabbai ne. Kaga wannan ke nuna maka cewa mai ahlari Ahlus sunna ne, iyalan gidan shi da sahabbai ne, haka Ahlus sunna suke yi. Ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yasalu. Isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Duk Ahlus sunna ko mazhaban malikiya yake, ko mazhaban shafi'iyya yake, ko mazhaban Abu Hanifa yake, ko mazhaban Ahmad bin Hanbal yake, shi a rayuwa yan ce annaba da manzanni bai da kama sahabban annabi da iyalan gidanai, su ne kawai ƙarshe. Iyalan gidan annabi da sahabbai, duk wanda ya samu kai ne baya son ɗaya daga cikinsu shine hasararre. A same ka kana gaba kana kiyayya da iyalan gidan annabi, kai ne hasararre. A same ka kana gaba kana kiyayya da sahabban manzon Allah, kai ne hasararre. Don su ƴan uwan juna ne. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, wa'inda a tare da shi sahabbai da Ahlul Baiti, ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum, su masu son juna masu tausayin juna ne. Zaka mai ahlari ya nuna maka shi Ahlus sunna ne, sai ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya yi salati, Allah ya yi tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammadu wa alihi da alaye ne, wa sahbihi da kuma sahabbai ne. Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci su tabbata akan shugabanmu annabi Muhammadu, khatimin nabiyina, cikamakon annabawa. Watan annabi shine annabi na ƙarshe kenan, babu wani annabi bayanai. Wa imamil mursalina, kuma shugaban manzanni, manzannin Allah gaba ɗaya annabi shine shugaban su. Me bambanci tsakanin annabi da manzo? Eh, yanzu ba shi za mu shiga ba. Yanzu abin da ke so gane, manzo ya fi annabi, manzo ya fi annabi. Manzanni su ne daraja ta gaba, sannan annabawa su ne daraja da bata kai su ba. Akwai annabawan da ba manzanni ba ne, kamar Annabi Adamu ba manzo ba ne. Cikin manzanni akwai ulul azmi minar rusuli, wanda su kuma su biyar su suka fi daraja. Cikin su akwai annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya fi kowa daraja. Haka shi ya Imamu, shi an na ƙarshe, bancin shi bayan shi babu wani annabi, bayan shi babu wani annabi. Za mu zo a usulul thalasa za mu karanta mu ji. Sannan shine duk manzanni da suka wuce kuma da annabawa shine shugaban su. Sai malam ya ce bayan haka sai ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, abu na farko da yake wajaba akan mukallafi shine baligi mai hankali. Duk lokacin da aka ce mutum ya balaga kuma ba mahaukaci ba ne, yana da hankali, ya balaga ta me ake gane ya balaga? Ta ya fara gashin mara ko gashin hamutta ko yayi mafalke Ko in mace ce ta yi haila, ko nono ya fito mata, ko mutum ya shekara 15, in duk babu wannan alama, ya shekara 15, ko da babu gashin mara, babu gashin hamuci, babu mafalki, inda ya shekara 15 ya balaga, ko kuma ya kasance akwai ɗayan wannan alamu. To duk wanda ya kai wannan manzalin, ya kai wannan, don shi kun ga magana shekara 18 da ake so a shigo wanda ita cikin addini ba ta da alaka da addini. Mu addinin mu yana fara ne da wanda ya balaga. Don ku kiyaye, akwai musulmi da yawa don rashin sanin wannan kisa suna talla shekara 18, shekara 18, shekara 18. Mu muna talla a wanda ya balaga, haka musulunci yake. Ko ina annabi in zai kula bai taba kula da shekara 18 ba. Don haka yanzu duk kaji shekara 18 kayi ahalari sai ka ce a to amma mukallafi aka ce, wanda aka kallafa ma shine baligi mai hankali. Don haka shekarar nan 18 ta wasu ce suka shigo inda muke. Mu tamu addinin mu a kowace mazhaba abinda ake cewa mukallafi shine kawai. Kaga daga yanzu ka samu wani civilization, ka samu wani fahimta, ka samu wani thakafa ta akwai mu akwai su. Allah kalla ko baka yadda da mu ba, yanzu ko da ba musulmi kake ba kake sauraron wannan karatun, Allah kalla ka san dai su musulmi inda suke ashe ga yadda lamarin yake. Yafi kana tafiya da ijiya guda kawai abinda ka sani na gefe ɗaya. Ko ba musulmi kake ba, yau ka san cewa musulmi su mukallafi suke cewa, su kuma inda ba su ba na wasu ƙasashe shekara 18 suke cewa. Don haka ba wanda ya kai shekara 18 ba, wanda ya kai 15 ko kafin ya kai 15, gashin mara, gashin hamuta, gashin ko kuma yayi mafalki, in mace ce ta yi haila ko nono suka fito mata, wannan shine alamun cewa ya balaga ko ta balaga. Don haka abin da ke fara wajaba akan shi, cikin mafi yawan kuskure da ake yi wajen karanta ahlari, sai a ce awwalu ma yajibu alal mukallifi, ba a cewa mukallifi. Mukallifi shine Allah, wata Allah mai kallafa ma mutane, ismu fa'il kenan. Mukallafi ismu maf'ul. Wannan akwai irin wannan kurakuren, kamar ana cewa Shehu Dan Fodiyo sai a ce mujaddadi ake cewa, a ce mujaddadi Dan Fodiyo kuskure ne. Yadda yake shine mujaddidi, mujaddidi ba mujaddadi ba. Mujaddadi shine addinin da ya jaddada, wato jihadin da ya shine mujaddadi, ya kawo ci gaban da ya kawo, amma shi wanda ya kawo ci gaban ne sai a ce mujaddidi. Shi ma yanzu an ce mukallifi shine Allah wanda ke kallafawa, wanda ya yi aiki ko da shine ismu fa'il. Shi kuma wanda shi aikin ya kai ne, wato wanda aka kallafa ma sai a ce mukallaf, wanda aka kallafa ma. Don haka awwalu ma yajibu alal mukallafi, abu na farko da yake wajaba ga wanda ya balaga yana da hankali mukallafi, tashihu imani, shine inganta imani ne, shine san tauhidi. Don shi mun fara karatun tauhidi shekaran jiya, Asabar da Lahadi mun fara karatun usulu thalatha, sannan kitabut tauhid. Abin da yake wajaba gare ka na farko ba shine sallah ba, ba sallah ba shine azumi ba. Bayan ana maganar tauhidi sai wani ya ce ku koya mutane tsarki, a tsarki dan ƙarami ne ai. Kai ana maganar tauhidi kana maganar tsarki, ai tsarki bai kai tauhidi ba. Tauhidi shine da farko. Don shi mai ahlari ma ya ce abin da yake wajaba na farko ga baligi mai hankali shine inganta imani ne, ka san tauhidi, ka san Allah, ka san tauhidin rububiyya, ka san tauhidin uluhiyya, ka san tauhidin asma' wa sifat, ka san su wane ne manzanni, ka san abin da ya wajaba akan manzanni, ka san abin da aka kore ma manzanni, ka san mala'iku, ka san wannan shine tauhidi, shine abin da ya fara wajaba gare ka. Don haka da ka balaga baka san Allah ba, baka san tauhidi ba, akwai matsala, akwai wajibi babba gare ka. Don shi a nan ƙasar Hausa da duk ƙasashen musulmi ba a bari sai mutum ya balaga. Yana ɗan ƙarami ake shi makaranta, ko da yaka balaga ya riga ya sani, alhamdulillah, ya san Allah, ya san sallah, ya san sauran abubuwa. Don haka abin da yake wajaba ga baligi na farko tasihu imanihi, ya inganta imani ne. Thumma, sannan bayan ya inganta imani ne, ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, ya san abin da yake gyara farillan ainihi ne da shi. An ce farillan ainihi shine abin da dole sai ka yi, wani baya ɗauke ma wani. Kamar sallah, ba a cewa alhamdulillah masallaci ya cika, wanda ba samu ba su koma gida. Kamar azumi, ba a cewa alhamdulillah mutane da yawa suna azumi, wanda bai samu ba ya bari. A'a. Kamar zakka, ba a cewa yanzu kowa na da kuɗi, mutane alhamdulillah an yi albashi, kowa na da kuɗi ba sai ka yi zakka ba. A'a, ba a haka nan. Shine fardu aini, abin da kowa dole sai yayi. Akwai abin cewa fardu kifaya, wanda in wani yayi wani ya ɗauke ma wani. Kamar sallar jana'iza, unguwar ku an kawo jana'iza, in mutane ba dole sai ka tafi ba, in dai wasu sun tafi to shikenan. In kowa bai tafi ba to zaka samu, kowa zai samu zunubi, amma an samu sun ɗauke shikenan. Amma shi fardu aini dole sai kowa yayi, kamar sallar azhar ne, duk yadda masallaci ya cika, ko sallar juma'a, ba a cewa to masallatai sun cika yanzu ba wani sai ya taho ba tunda dai wasu sun yi sun ɗauke musu. A'a, fardu aini shine abin da kowa don dole sai yayi. Don haka abin da ya wajaba kan mukallafi shine inganta imani ne, sannan ya san abin da yake gyaran farillan ainihi ne. Kamar me? Sai ce ka ahkamis salati, kamar hukunce hukuncin sallah. Don haka su ne fardu aini, don sallah dole ce sai kowa ya yi. Wa taharati, da tsarki.
Tsarki ma dole sai kowa ya, ba a cewa tunda ma ɗaiɗaiku ne wannan yadda in ku 10 kuke, ku 10 kowa ya yi fitsari dole sai ya yi tsarki. In ku 10 kuke haila, kowace ta gama jinin haila sai ta yi wankan haila. In ku 10 ne ba ku samu ruwa ba, dole sai kowa ya taimama, ɗaya baya ɗauke ma ɗaya. Saɓanin sallar jana'iza da in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. Saɓanin wannan karantarwar da muke yi, shi na ma fardu kifaya ce. In ba mu karantar ba wasu sun karantar. Yau muka ce kai, in dai duk yau na ba karantarwa ba mai cewa ka yi haramun, don me? Ga makarantar malam wane, ga makarantar malam wane, ga makarantar malam wane. Duk malamin da ya ce na ba karantar suwa daga yau bai yi haramun ba, domin karantar suwa fardu kifaya ce, wani yana ɗauke ma wani. Amma duk wanda ya ce yau na bar sallah ya yi haramun, duk wanda ya ce yau na bar azumi ya yi haramun, duk wanda ya ce yau na bar tsarki ya yi haramun. Shine mallam ya ce ka ahkamis salati, kamar hukunce hukuncin sallah, wa taharati da tsarki, was siyami da azumi. Haka yanzu an tambaye ka wai mutum da ya balaga me abu na farko da ya wajaba gare shi, sai ka ce na farko shine inganta imani ne, san tauhidi. Sannan na biyu ya san abin da yake inganta farillar ainihi ne, kamar sallah. An ce me fardu ainihi, ka ce kamar sallah, kamar tsarki, kamar azumi, da duk abubuwan da in dole kowane mu sai yayi. Sai ce wa yajibu alaihi, yana wajaba gare shi, shi dai wanda ya balaga, baligi mai hankali, an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah. Yana wajaba baligi mai hankali ya kiyaye dokokin Allah. Wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda Allah ya umurce shi da inda Allah ya hane shi, ya tsaya inda umurni ne da hani ne. Wata mutum ya tsaya in abin da Allah ya ce kayi kayi, wanda Allah ya ce ka bari ka bari. Wa ya tuba ila Allah subhanahu, kuma yana wajaba ya tuba zuwa ga Allah mai wanda tsarki ya tabbata gare shi, qabla an yaskhata alaihi, tun kafin Allah ya hushi da shi, domin Allah yana hushi da duk wanda bai tuba zuwa gare shi. Kar ka ce sai na yi zunubi, kullum kana cikin zunubi. Kullu bani adama khata'un, haka annabi ya ce duk ɗan adam mai kuskure ne. Kayi ta yi, in ka ce wani laifi kake yi, jahilci gare ka na baka san laifin ba, kayi ta laifukan baka sani ba ne, saboda baka sani ba, ka gafala baka sani ba. Don shi annabi ya ce wani ɗan adam yana faɗin wata kalima ta fushin Allah da bai ma kula ya faɗi ba, ta jefa shi cikin wuta shekara 70 bai kai inda zai na ba, bai ma san ya faɗi ba. Don haka sabon Allah da kai yau Allah ɗaya sai aka ce wanda baka ma sani ba. Don haka ya waje baka tuba, don shi annabi kullum yake tuba, yake istighfari so 70. Don haka dole ne ka yi ta tuba zuwa ga Allah, kullum ka yi ta tuba zuwa ga Allah, don kayi wasu ka sani, kayi wasu baka sani ba, wasu baka san laifi ba ne, ilmin ka abba kai ba ashe laifi ne, wasu kuma baka ma mance ka san laifi ne amma baka kula ba lokacin da ka yi. Don haka cikin abin da ke wajaba akan baligi, wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah, wa yaqifa inda amrihi, ya tsaya inda umurnin Allah, wa nahyihi da hani ne, wa ya tuba ila Allah subhanahu, ya tuba zuwa ga Allah wanda tsarki ya tabbatar ma, qabla an yaskhata alaihi, kafin Allah ya yi fushi da shi. To in zai tuba ya zai yi? Sai malai ya ce wa shuruɗu taubati, abin da a sharuɗan tuba ba cewa ya kai ba Allah mun tuba, ba haka ne aka cewa ba. Tuba yana da sharaɗi. Kafin ka saurari wannan littafin kai shan giya kake yi, kafin ka saurari wannan littafin kila ƙarya kake yi, kafin ka saurari wannan littafin annamimanci kake yi, kuna zama kuna giban mutane, kafin ka saurari wannan littafin wani sabon Allah kake yi. To yanzu ya za ka yi kai maganin wannan sabon, ya za ka yi ka tuba? Ba cewa ɗaya kai Allah na tuba ba shine tuba ba. Tuba yana da sharuɗa, ga zai kawo wa sharaɗi uku zai kawo muna. Sai ka diba kanka, shan giyan nan da nake, zagin mutanen nan da nake, luwaɗin nan da nake, zinan nan da nake, kaza da nake, na cika waɗannan sharuɗan guda uku? In ka cika waɗannan sharuɗan guda uku shikenan ka tuba, haka ake so.